Assalamu alaikum. Kamar da kuka gani, mun kira taron manema labarai ne domin kalubalantar wasu mutane ɓata gari marasa kishin jihar Zamfara ko marasa kishin arewacin Najeriya a baki ɗaya, wanda suka yi zanga-zanga Abuja shekaran jiya da sunan cewa suna neman a cire ministan, ƙaramin ministan tsaro na ƙasa, wato Dr. Bello Muhammad, a matsayin da ke akai. A wanda mu muka kalubalanta cewa duk wanda ya san waye Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya riga ya san irin gudunmuwa da ƙoƙari da ba da akan sha'anin tsaro. A idan za mu diba a baya, wa'annan matsayi da wa'annan mukamai ya riƙa, wani matsayi je da shi, wanda ina ganin kila idan za mu yi magana ma, duk cikin ministocin da aka yi a Najeriya babu wanda ya cancanta irin tashi. Dalilin da ya sa muka ce haka shine, na farko, bayan ya zama matsayin chairman na local government a jiha tai, ya zama kwamishina na ministry daban-daban a jiha tai, sannan ya yi chairman na tsaro a ƙasa a cikin a National House Assembly shekara 8, sannan kuma ya zo ya yi mulki na jihar Zamfara shekara 4. A lokacin da ya mulki jihar Zamfara, mun san cewa ya anshi jihar Zamfara tana cikin matsala tashi hankali na tsaro, amma wani abu na ƙoƙari da yi shine sai da kwana 365 ba a kashe ko kaza a jihar Zamfara da sunan tashi hankali. A to wannan ba mu tabbacin cewa wannan matsayi da aka bashi an bashi bisa cancanta, kuma tabbacin da izinin Allah, idan Allah ya so ya yarda, ta hannun shi da shi da wannan babban minista, Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya za a samu ƙarshen matsalolin da ita na addaban mu. Sannan da ƙarshe, gaba da mu ga muku cewa ƙungiya ce ta matasa na arewa wanda suke yan kishin ƙasa ko yan kishin garukan su suka haɗa wannan taro. Ba zan gushe ba sai na goda ga shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da kuma sauran membobi na ƙungiyoyi daban-daban suka samu halarta wani waje. Kuma muna ƙara kira gwamnati da kuma al'umma cewa su ƙara su dage da addu'a. Addu'a ake buƙata. Mun sani da mulki yake, kowa zai ce ya iya, to bai iya ba, amma idan an ka tashi da addu'a kuma aka mara mashi baya, da izinin Allah za a samu nasara. Wassalamu alaikum.